Zaɓe ba a yi ta akan ka'ida ba, ba mu yarda da zaɓen ba, mun yi fatali da wannan sakamako. Da haka muna kira ga ita hukumar zaɓe ta ƙasa da ta gaggawan soke wannan zaɓe Bagwai da Shanono har da Gari, saboda ba a yi shi akan ka'idoji da doka ta shimfiɗa ba.
Idan misali nan gaba wannan zaɓe aka ayyana jam'iyyar ku a matsayin wadda ta yi nasara, za ku ci gaba da cewa a soke zaɓen misali?
To ai idan mun san mun bi ka'idoji na zaɓe kuma an bar mutane sun zo sun yi zaɓen, kuma ka je jihar mutane ko ƙananan hukumomin su waɗanda suke da haƙƙi sun zo sun fitar da ƙuri'unsu sun yi zaɓi abin da suke so. Ai wannan ba za ka zo ka ce akwai wata matsala ba.
Ko dai mutane ne suka ƙi karɓar taliyar da ake zargin dama a zaɓuka ku APC kun rarraba taliya?
Wato idan ba za mu Ai babu wani magana taliya, magana ce ta in baka manta ba fa ita jam'iyyar APC maimaici za ta yi, domin shi kujerar da ake yin ta tashi a Nona da Bagwai dama APC ce take kai. Da sunana Honorable Ahmad Aruwa, ni ne kakakin jam'iyyar APC a nan jihar Kano.
Mecece matsayar jam'iyyar ku kan zaɓen cike gurbi da aka yi a nan jihar Kano?
To, na farko dai kamar yadda ka sani jam'iyya tana da dokoki, tana da ƙa'ida. Kuma zaɓe ma a kowane ƙasa a kowace duniya tana da akwai dokokin zaɓe da ƙa'idojin zaɓe. Akwai abin da idan ka kalle shi a matsayin an kauce wa dukkanin dokoki da ƙa'idoji, babu wani dalili da zai sa ka gamsu da wannan al'amari. Na farko yadda aka gabatar da zaɓe a waɗannan ƙananan hukumomi, musamman a Shanono da ita wannan Bagwai, da kuma abin da ya faru a Gari da Tsanyawa, musamman ita Gari ɗin. Uwar jam'iyyar APC ta ƙasa baki ɗaya, wadda duk duniya kowa ya gani ta muryar shi kakakin jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka, sun tabbatar da takarda ga ita hukumar zaɓe cewa wannan zaɓe da aka yi ba a gamsu da shi ba, saboda haka mun fatali da wannan zaɓe. Muna kira ga ita hukumar zaɓe ta ƙasa baki ɗaya da ta soke wannan zaɓe, saboda dukkanin ƙa'idoji da aka shimfiɗa na yadda al'amarin zaɓen zai kasance, ita wancan jam'iyya ta NNPP ta karya. Kowa ya gani.
To amma amma Honorable Aruwa, kamar a zahiri waɗanne irin zarge-zarge ne, menene kuke ganin cewa zaɓen nan na cike gurbi ba a yi ba har da ya kai ga kuke son a soke zaɓen nan?
To ai sam idan ka lura da abin da ya faru ma tun daga daren jiya, yadda suka je suka jibge mutane a ƙananan hukumomin da ba nasu ba. A shi zaɓen cike gurbi abin da ake da buƙata, ɗan ƙaramar hukumar ake buƙata ya fito da kansa ya zo ya zaɓi a jam'iyya, ya zaɓi shi wakilinsa. Amma an ɗebi mutane, kowa ya gani jiya, duk duniya gashi nan ta kafafen sada zumunta, yadda 'yan sanda suka dinga balahira da irin waɗannan mutane da aka je aka jirge. Kuma kafin a shiga zaɓukan nan dukkanin jam'iyyu an zauna da ita hukumar zaɓe, mun zauna da jami'an tsaro, an yi yarjejeniyar cewa mutane ba za su shiga da mutane cikin wannan ƙananan hukumomi ba, musamman ma har a ce an ɗauki makamai, an ɗauki waɗansu munanan abubuwa wanda za a tsoratar da mutane, a tsoratar da su kanta ita kanta hukumar zaɓen ko kuma waɗanda suke gabatar da zaɓe a wannan guri. To waɗannan mutane sun karya waɗannan ƙa'idoji, duk duniya kowa ya gani. Yanzu kamar ni da dukkanin irin mu a waɗanda suke 'ya'yan jam'iyyar APC, saboda wancan yarjejeniya da aka yi babu wani abu da aka karya aka shiga aka yi shi wanda yake saɓanin yarjejeniya. Amma ka gani tunda sun je an fasa akwatunan, an ƙwace akwatunan, wasu guraren ma ba a kai akwatunan ba, kuma wasu guraren kana kowa yana gani da yadda al'amuran suka kasance. To kaga wannan ba zaɓe aka yi ba. Jam'iyyar APC ta jihar Kano, musamman a yadda ita jam'iyyar APC ta ƙasa ta faɗa, mu mun yi fatali da wannan zaɓe kuma ba za mu taɓa karɓan wannan sakamakon zaɓe ba. Kuma su security agencies sun zama ai shaidu ne, domin ana kallon irin yadda aka yi ta balahira da su a daren jiya. Babu dalilin da zaka je ka jibge wa mutane waɗansu mutane da makamai da 'yan tauri da 'yan daba, bayan kuma mu abin da muke ta ƙoƙari ma ita jihar Kano a raba ta da irin waɗannan miyagun al'amura, musamman irin wannan abin da za a ce an zo zaɓe an rasa rayuka.
Honorable Aruwa, abin da wani zai sauri ya gaya muku shine ko dai kun hango cewa zaɓen nan ma ba za ku ci shi ba ne ba, shi yasa kawai kuka tun kafin ma a bayyana sakamakon zaɓe kuka ce a soke zaɓen gaba ɗaya haka kawai ku huce ta nan ɓangaren.
Wato idan aka karya ka'ida kowane iri na zaɓe, ai ina jin Najeriya da jihar Kano ta wuce wannan fasalin da kawai za a zo a dinga mata karan tsaye a zaɓuka, a dinga faɗan abin da aka ga dama, ai abin da aka ga dama, gobe kawai in an zo an declaring a ce ai magana ce a tafi kotu.
Jam'iyyar ku, musamman shugaban jam'iyyar ku, yana cewa ko da tsiya-tsiya haka, kamar wannan sakamako ya fara nuna muku wani darasi, shi yasa duk kuke waɗannan kalamai haka.
To ai ita kalma idan an ce ko da kaza, sai ka kalli me kaza ɗin abin da kalmar take nufi, ba maganar wai idan ka hau duro na siyasa kowace irin kalma ai za ka iya faɗa, domin ka kalli Madugu me bai faɗa ba, me bai faɗa akan abubuwan da ake yi ba in suka zo suna campaign. Duk campaign na siyasa kowa yana da slogan na abin da zai iya faɗa dan ya ko ya ja ra'ayi ko ya ƙarfafa wa mutanensa gwiwa. So kalmomi wannan ba su ne issue ba, physical abin da aka yi a gurin shi za ka gani. Kai dai da kanka Dutsen Ama ka ga lokacin da a social media yadda ake ɗaga sanduna, ake ɗaga abubuwa, ake ɗaga abubuwa, wadda har su jami'an tsaro sai da suka yi amfani da tear gas a daren jiya.
To amma wa yake da tabbacin cewa waɗannan 'yan daba haka na wata jam'iyya ce? Rundunar 'yan sanda ba ta faɗi jam'iyyar waɗannan 'yan daba ba. Me yasa ku kuke cewa misali in aka zargin cewa naku ne fa misali?
To ai abin da ya sa ita APC take ƙoƙarin ta sanarwa duniya, mu dukkanin abin da aka yi na ka'idoji da mu da jami'an tsaro da hukumar zaɓe ta jihar Kano ko kuma ta ƙasa, gaskiya mu mun cika wannan ka'idoji. Shine dalilin da zai sa baka ga fuskar yawancin dukkanin manya-manya na mutane da a ƙananan hukumomin nan da zaka ce ko wani ya ja ragama ko ya tafi da waɗansu mutane. Ina zaton dai a jam'iyyar APC ba wani mahaluki da ya isa ya ce ya ga irin waɗannan, saboda an riga an yi alkawari ne da jami'an tsaro mu tsaya mu kiyaye jihar Kano, mu kiyaye tsaron Kano, kuma waɗannan matasan da ake amfani da su akan wani abubuwa mu yi ƙoƙari mu ga mun hana. To kaga mu ba abin da ya mana zafi da wannan magana, magana ce zaɓe ba a yi ta akan ka'ida ba, ba mu yarda da zaɓen ba, mun yi fatali da wannan sakamako kamar yadda shugabanmu wato Felix Morka, wato publicity secretary na ƙasa, ya fitar da wannan takarda. Saboda haka mu ma jihar Kano mun mara baya akan haka, ba mu yarda da wannan ba. Da haka muna kira ga ita hukumar zaɓe ta ƙasa da ta gaggawan soke wannan zaɓe Bagwai da Shanono har da Gari, saboda ba a yi shi akan ka'idoji da doka ta shimfiɗa.
Idan misali nan gaba wannan zaɓe aka ayyana jam'iyyar ku a matsayin wadda ta yi nasara, za ku ci gaba da cewa a soke zaɓen misali?
To ai idan mun san mun bi ka'idoji na zaɓe kuma an bar mutane sun zo sun yi zaɓen, kuma ka je jihar mutane ko ƙananan hukumomin su waɗanda suke da haƙƙi sun zo sun fitar da ƙuri'unsu sun yi zaɓi abin da suke so. Ai wannan ba za ka zo ka ce akwai wata matsala ba.
Ko dai mutane ne suka ƙi karɓar taliyar da ake zargin dama a zaɓuka ku APC kun rarraba taliya?
Wato idan ba za mu Ai babu wani maganar taliya, magana ce ta in baka manta ba fa ita jam'iyyar APC maimaici za ta yi, domin shi kujerar da ake yin ta tashi a nona da Bagwai dama APC ce take kai, kuma wanda aka zo za a zaba din ko kuma wanda yake kai rasuwa yi, an zo ne a cike gurbi domin a sake zaɓen wannan jam'iyya. Saboda haka ba bakuwa ba ce, ba nema muke yi ba, kuma yankin dama yanki ne na jam'iyyar APC, domin mai girma distinguished Sanata Barau Jibrin daga wannan yankin ya fito. Idan ka ɗauko Abba Bichi daga wannan yankin yake, ka ɗauko Murtala Sule Garo daga wannan yanki yake, in ka ɗauko mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, a tsohon shugaban jam'iyya Dr. Aula Ganduje daga wannan yanki yake. To menene wani abu sabo a ciki? Duk abin da za mu gani dama ba ma tunanin za mu ga saɓani, tunda dama kujeran mu ce, kuma mun tabbatar da cewa cikin ikon Allah al'ummar yankin wannan abin suke shago nona da Bagwai. A maganar da nake gaya maka a yau, ai dan majalisar tarayya na jam'iyyar APC ne. To ta wani dalili ne kuma za a ji a ɗebo mutane da mugayen makamai? A su tsaya a yi zaɓen mana na Allah da Annabi su gani idan ba za mu kada su ba. To amma ya za ka je ka razana mutane, ka firgita su, ka shiga garin su tun dare da makamai da waye, ka kwanta a lunguna da saƙuna, kuma ka ce mutane ba za su firgita ba? Da haka abin da aka yi ba daidai ba ne, ba mu yadda ba. Wannan da muryar jam'iyyar APC ta jihar Kano muna sanarwa daukacin dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC da su yi haƙuri. Akwai matakai daban-daban da za a ɗauka wadda ba za a yarda da wannan sakamakon zaɓe ba, kuma muna kira ga ita hukumar zaɓe ta ƙasa da ta gaggawan sokewa.
Honorable Ahmad Aruwa, mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar Kano, muna godiya.
To ni ma na gode, Malam Zaharaddin.
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.